Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma Ta biyar ɗin gatarar bata kare ba.
Da wasu.
Shi dai wannan matakin dakatar da bin hanya mai tashi daga Yamai ta je Tera ta wuce Dori har zuwa Wagadugu, ƙasar Burkina Faso, da kamfanin na Rainbow Transport Voyager ya ɗauka, ya ɗauke shi ne biyo bayan wani mummunan hari da wasu mutane da ake zargin 'yan ta'adda ne suka kai ma wasu motocinsa guda biyu a ranar Asabar ɗin ta gabata a yankin na Dori. Amma a cewar Muhammad Bakai na ƙungiyar masu motocin sufurin fasinja, wannan ba zai razanar da su ba.
Matakin da muka ɗauka shine daga Niamey za mu yi Benin, daga Benin za mu yi Togo, daga Togo za mu yi Ghana, daga Ghana za mu yi Cote d'Ivoire. Ga fasinja masu taya Cote d'Ivoire, masu taya Waga ma, wannan hanyar ce ta Cotonou a bi ta Parakou.
Malam Abdullahi Soli da ke sharhi akan harkokin tattalin arziki na ganin lamarin zai yi matuƙar tasiri ga hada-hadar na kayya.
Na ɗaya da shi kamfanin in ya zamanto kamar cikin sati suna yin zuwa da zawa kamar guda uku ko huɗu. To haka ne yanzu bai huce ba a yi cikin sati zuwa guda. Tunda duk lokacin da mota za ta isa gari, kaga cikin garin nan za ta shan mai, mutane suke cikin za su saya abinci, za a sayan kayayyaki iri-iri, ko na kawa ko na kai ma wa'ansu zigege da sauransu. To kaga duk annan in babu su za a samun tangarɗa ga mutane, wato a fannin tattalin arzikinsu.
Ko ba idan motocin na Rainbow, su ma masu dakon albasa daga Nijar zuwa Burkina Faso da sauran ƙasashen yankin, 'yan ta'addan sun kona motocinsu da dama a makon da ya gabata. Gwamnatin ta Nijar dai na ganin tana iya kokarinta, domin dukkan waɗannan munanan hare-haren na faruwa ne a yankin na Burkina Faso, ba a yankin Nijar ba. Baro Arzika, Niamey, RFI.